Sun sha wahala a 80s game da sasanta ƙungiyoyin nan, ko kuma ce ƙungiyar Izala da suka zo suka kaure da faɗa da surutu da musiba, ya kai ga har suka kai ga menene, rabuwa. Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya masa gafara. Aka je, to ina da a samu malamai ƙwararru waɗanda za su sasanta waɗannan malamai? Shine fa a Najeriya nan ya gagara, shi aka je Saudiya aka samu manya-manyan malamai waɗanda suka sani sun sani, za su tabbatar da abin da na faɗa. Shine aka zo fa wajen sulhu don su dawo su haɗe, amma ina, ƙungiya shegiya. Haɗewa bai yiwu ba, haka suka rabe. Da wannan ne suke gaya masu malam kenan, in kun je kawai ku yi da'awanku ba a ƙarƙashin ƙungiya ba. Malamai sun fahimci wannan? In ci gaba ko in ɗan tsaya kawai? Shikenan malam, muna sallah, muna sallah, ina ganin malam yana sai ya fara tafsiri. Yau aka fara tafsiri, alhamdulillah, tafsiri she kuma yana taho da mutane, amma akwai sharri. Sai aka ce malam ya ce ai alwala da Coca-Cola. Shine mutane masu son su zo su ga wani malami ne wannan fi she masallacin mu yana ta cika. Sharrance dai iri, wani ma ya ce wai malam ya ce ai ka sha ruwa da watan azumi da gangan ba za ka yi kafara ba. Suka yi ta mana waɗannan sharurruka. Malamai, kuna fahimta? To a taƙaice dai masallaci ya fara cika, ya malam ya ce to kai, tunda masallacin nan yana cika ga jama'a, to mu buɗe masallaci, mu buɗe juma'a ma. Shine kawai sai aka yi shawara, sai aka buɗe juma'a, amma akwai wanda ƙungiyanci na ɗan taɓa su, ɗan ƙungiya na ɗan taɓa su, ba su gama son yadda sosai ba, sai dai mutane sun musu yawa. Ku yi haƙuri, wai ina son ɗan je wani guri ne. Shikenan sai muka fara juma'a. Fara juma'a fiyu, she ƴan ƙungiya, sai aka je aka gaya wa sarki, lokacin zamanin mulkin soja ne, aka gaya wa sarki cewa ga wasu da su ji buɗe juma'a ba da izinin sarki ba. Ce malam yake to a ina aka samu wannan kuma ba da izinin sarki ba? Don haka na sallama wa malam, abin da za ka ga ya faɗa, to in ka je ka bincika, to wallahi za ka samu abun haka ne. Duk wani abin da za ka yi masa na sharri, sharrin dai koma kanka. Za ka cutar da shi, amma daga baya za ka gane, sai dai girman kai ya hana ka gane ba. Yace malam ya ce a'a, ba fa neman izinin sarki aka ce ba fa, ina jin a muftasar ne. A'a, ana a sanar da sarki ne. Yace to ai mun rubuta mun sanar da sarki, ce me kuma? Ce turus. Kun fahimta? Ba dan ɗebe mu da saboda lokaci ya tafi. A takaicen takaitawa muka buɗe juma'a, kaiwa da kawowa yayi yawa, tsangwama yayi yawa, har wajen maganan kaiwa mu wajen sarki, aka kai mu wajen wane ne, sai aka zo aka shirya muƙabala akan abin da malam ya faɗa. Babu lokaci, yawancin ku kun sani, ina so in kai mu wani guri ne. Muka je wajen muƙabala a gidan sarki, nan ma ɗan gidan shehi, me kuke ce masa ne ma? Mujrimi ko? Rasul jami'a mana. Muna zaune da malam a gaban sarki a ƙasa haka. Ce kaga irin zamansa ko yana nuna malam wai irin zaman da malam yayi na rashin kunya ne. Yace kaga irin waɗannan masu ɓata al'umma, in kuka ba su, za su ɓata musulunci gaba ɗaya. Shi wani ƙato, wani bafaje ya ɗauki irin bulalan sunan dai ya ba mana. Wannan wani ya fi hannuna nan, ya rasu shi ma, wani ƙato dai ɗaga shi sarki, Allah ya gafarta masa, shi ma shi ya masa haka. Inda Allah ya fidda malam kenan tuntunin nan, da ma ba za ku ji labarin malam ba, da ya mutu. Da sarki ya haka, Shikenan, sauran wasu da suka raka mu muka tafi can gidan sarki. Ka san yadda aka ɗebi mutane ana wurgarwa? Ka san yadda ake wurgar da mutum? Ina so in gaya muku, to akwai wahala fa sunna, in dai da ka tsaya akan sunna akwai wahala. Tsaya kan gaskiya insha Allah ayyaman. Yanzu dan Allah, sai an gaya maka da'awan malam ƙarshen ta, sai an gaya maka? Wallahi ba sai an gaya maka ba. A takaicen takaitawa, wurgi aka yi ta wurgar da mu dai, ni da malam dai muna dan zaune hakan nan. Ƙarshe dai aka dan sallame mu muka dawo, shine muka dawo gida, sai aka shirya muƙabala. To abin da ya bata mu rai, da muka shirya muƙabala, da aka shirya muƙabala, muka je zauren muƙabala, she na ga ƴan ɗariƙu ne har da ƴan Shi'a, she kuma abun baƙin ciki da ƴan ƙungiya, she abun baƙin ciki, she ga wanda suka dawo da malam daga Saudiya da aka ce musu kar su shiga ƙungiya, she gashi shine kuma dai ƙalubalanci malam a zauren tarayya na menene, na ƙalubalantan malamin sunna. Abun baƙin ciki, abun baƙin ciki. Malam ya mutu da wannan baƙin ciki. Amma yanzu bincika, je ka duba yaya yake. To in ka san shi, ka je ka duba yaya yake. Sannan yaya malam yake kafin malam, bayan ya rusu yaya yake? Allah ya ɗaukaka malam, ya ɗaukaka da'awar. Muka dawo muna ta baƙin ciki. A takaicen takaita, ƴan uwa, ka riƙe gaskiya. In ka riƙe gaskiya, insha Allahu da ka wahala, amma insha Allahu al'aqibatu lil muttaqin. Insha Allahu da ka ga kyakkyawan makoma, da ka ga tare da cewa har malam Allah ya ɗauki ransa bai rabu da menene, tsangwama ba. To akwai abin da nake so in gaya muku, waɗanda suke cewa ‘yan wai ba ‘yan su ba, wai an suke halaka mu da wai ‘yan menene, a'a, ‘yan Boko Haram. Malam abin da ya fara sa har na zo na ce, "Kai malam, ya za a yi haka?" Malam ya ce mana, "Ok, to ina zuwa dai, don Allah ku ba ɗan abin nan." Malam inda na zo na zauna na ce, "To yanzu malam kai dan saurara karatu kawai." Ce ya ce, "Duk inda ka je, masallacin da ka je duk ka yi sallah, mai bidi'a bidi'a sana tare da shi." Ɗaya kenan, kun ji wannan guda ɗaya. Sannan malam ya ce, banda zanga-zanga. Banda menene? Zanga-zanga. Da wannan ne da a zo a ɗauki malam a tafi da shi, da a ɗauki malam a tafi da shi. Malam ya ga ranmu a ɓaɓɓace, muna cikin fushi, malam ya ce duk wanda ya yi zanga-zanga akan an ɗauke shi an kai shi prison ko an ɗauke shi an kai shi gidan sarki, ya ce Allah ya isa, bai yafe masa ba. Waye taɓa yin haka? Kuma malam ne wai da a ce shi ne wai yake da ‘yan Boko Haramu? Allah dai mana hisabi da mu da ku. Ya ce duk wanda ya zanga-zanga a kansa, to Allah ya isa. Da haka ba aka yi ta yi duk zanga-zangan da aka yi ta yi nan, an taɓa zuwa. Akwai wani namu nan da ya je, ɗalibin malam da ya je yana zanga-zanga akan an kama malam? Akwai shi? To kuna ji ko malamai? So tafiyar da'awa ta sunna babu zanga-zanga, sai dai kare kanka kawai. Faɗi gaskiya akan kowa. Don Allah ku faɗi gaskiya akan kowa. Ƙungiya ba addini ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Ƙungiya ba addini ba ne. Ku dawo mu haɗu mu riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, ina ganin gaskiya dare yayi, za mu tsaya a nan. Akwai abubuwan faɗa da yawa. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah akwai lokaci da yardan Allah. Ni kan gaskiya ina jin daɗi, har da ma ga dattawa, kowa yana zaune a nan yana sauraro. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Malam kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin Aljannatul Firdausi. Iyalansa Allah Ubangiji ya sama musu mafita. Mu kuma wannan da'awa Allah Ubangiji ya daɗa yaɗa ta. Wannan da'awa bayan rasuwan malam ma sai ta daɗa ƙaruwa. To Allah ya daɗa ƙara wannan irin da'awa. Ɗan uwa, dan tsaya a nan, insha Allah ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Wannan irin shiri na menene yake da suna, na muhadara, insha Allah malaman da su sake kuma wani shiri, da a sake kuma haɗa wata muhadara a nan gaba da yardan Allah.
Ina jin da ta iya ta kai mu sati guda muna ta yi. Yan uwa da suka zo daga Jos, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu. Akwai wanda ya zo daga Jos, shi ma Allah ya saka masa, da shi kuma wanda suka daga Alƙaleri da wanda ya zo wannan Abu Bukhari, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Yan uwa, subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.